Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da kuke aiko da saƙon tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Sunana Khadija Ahmad ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A wannan rana ma muna tare da malamin namu, Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke ƙaramar hukumar Ungogo da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayanku a kan namba 08096399266. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tambaya ta farko a wannan rana tana cewa, assalamu alaikum malam.
Na'am.
Na yi inzali da matar da ba tawa ba, amma na ji tsoro kar ta samu ciki. Da na je zan yi inzali sai na zare gabana na zubar a ƙasa. Malam, yaya hukuncin yake? Daga wani bawan Allah daga Nijar.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan dai hukunci guda ɗaya ne kawai, kayi zina, kuma ba buƙatar sai kayi bayanin yadda ka gudanar da wannan tsari na zinar yadda ya kasance. Misali dai kayi zina kuma kana neman a yi ma ƙarin bayani, abinda kai ka aikata haram. Allah maɗaukacin sarki ya hana zina, ba ma zina ba, cewa wala taqrabu zina, kada ku kusanci duk wani abu da zai jawo ku zuwa ga zina. To kuma gashi kai ka aikata ma kanka, wato ainihin ka faɗa kansa. Sannan yana daga cikin kabira babba mutum ya yi zina da matar maƙwabcinsa, kuma gashi kamar yadda ka faɗa matar wani ce ka je ka yi zina da ita, har ga yadda ka kasance kake nunawa. So da haka wannan laifi ne wanda yake babba cikin manyan laifuka wanda shari'ar Musulunci ta ƙirga zina da matar maƙwabci ko zina a matsayin babban laifi. Shawarar da zan baka kawai a nan gurin shine wannan magana ka batta, kar ka ɗaga ta ta yadda har mijinta zai ji, kar a san yadda za a yi a ta ciccira ta har mai mijin ya zama ya san wannan magana. Tunda an riga ka yi, Allah ya rufa ma asiri, asirinka ya rufu, to kai istighfari, ka zauna ka istighfari ga Allah, ka tuba ga Allah. Ba wai ita wannan mata ba, ba kuma mata aure ba, ko ma wace ce, kada ka sake komawa zuwa ga wannan aikin da ka yi. Da haka lallai na baka shawara, kamar yadda kai nadama yanzu, to daga cikin sharuɗan da ya kamata ka cika sa na tuba shine to kada ka sake komawa kuma zuwa ga wato wannan zunubi, tun da gashi abin da ka kasance. So da haka Allah dai ya kiyaye mu. Amma laifi ne wanda yake ba ƙarami ba ƙwarai da gaske, Allah ya tsare. Na'am.
Assalamu alaikum malam, ya halatta mace ta sa gaban mijinta a baki? Daga wata baiwar Allah.
To wannan ana ta yawan tambayoyi galiban akan wannan, kuma galiban faruwarsa bai wuce irin kallace-kallace da ake yi na fina-finai na Turawa ko kuma wasu kafafen yaɗa labarai irin nasu waɗanda suke da alaƙa da irin wannan ba, su suke haifar da wannan. Amma da can ba a san irin waɗannan abubuwan ba, daga baya ne aka samu irin waɗannan abubuwan aka shigo da su cikinmu, kuma har ya zama ana tambayoyi akan haka. Zahiran babu wani laifi gaskiya, sai dai kawai watakila zai iya bayyanuwa zuwa gare ka ya zama ko ƙazanta ce ko abin da i kama da haka, amma babu magana haramci a ciki ko wani abin da i kama da haka. Amma dai ɗabi'ar ba tamu ba ce, sannan kuma watakila ƙazanta ta wani nau'i na ƙazanta ya shiga ciki. So da meye hikimar hakan? Allah ya kiyaye. Amma in ka riga ka yi, ko kuma kana ganin kai za ka iya, ko ita tana ganin za ta iya, wannan babu wani haramci a ciki da za a ce ga wani nassi da yake haramta haka. Domin babban abin da ake buƙata shine a samu cikakkiyar gamsuwa tsakanin miji da matarsa.
Ita ta gamsu da zamantakewar da ake ta auratayya, shi ya gamsu da zamantakewar da yake da ita ta auratayya. Domin wani abun tun da an riga an shigo da shi, wani idan matarsa ba ta yi mar hakan yadda yake so ba, to ta zai fara wuni-wuni da tunanin ya zai ya samu wadda za ta yi masa haka. In an yi dace ya sake auren wata wadda yake ganin za ta yi masa. In an yi rashin dace kuma ya nemi matan banza a waje wanda su za su biya masa buƙatar yadda shi yake so ɗin, ya biya kuɗaɗensa. Kaga an samu abin da bai kamata ba. Saboda haka idan kina ganin za ki iya, babu wani abu a ciki ƙwarai da gaske. Allah ya mana muwafaƙa. Na'am.
Assalamu alaikum malam, wanda bai yi sallar azahar ba zai iya bin la'asar daga baya ya yi sallar azahar ɗin?
To wanda bai yi sallar azahar ba kuma wani dalili ya jawo ya tarar da jam'i, to zai iya shiga a yi jam'i da shi, daga baya ya zo ya sallaci sallar wato ainihin azahar, musamman idan yana ganin cewa ba zai samu wannan jam'in ba. Amma idan shi ne a karan kansa zai sallah, baka samu azahar ba ka zo la'asar, kai mu ɗauka ma ka zo magariba ko ka zo ma isha'i, to akwai buƙatar ka koma baya ka sallato azahar, ka sallaci la'asar, ka sallaci magariba, sannan kai sallar isha'i. Saboda duk wa'innan ba shi ake binka. Amma watakila ka zo ana binka azahar ko kuma ana binka la'asar, ka zo ka tarar an tada sallar magariba. Idan ka ce za ka koma ka yi la'asar, kafin ka gama masu magariba sun riga sun gama, sai ka bi sallar magariba. Idan aka gama sai ka zo kai sallar la'asar. Babu wani abu akan wannan. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi yaƙin gwalalo bai yi wato sallah a zahar da la'asar ba har magariba ta kawo kai, ko in ce har magariba ta yi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wato yake tsinewa Yahudawa ko yake tsinewa mushrikai ta yadda suka shagaltar da su daga sallah, cewa sallar la'asar ba su samu sallar la'asar sun yi ba. To wannan kaga ya nuna mana ƙarara cewa idan za ka rama sallah sai ka ramo ta daga farko sannan za ka zo ƙarshe. Amma in maganar jam'i ya shigo wanda kuma daga shi babu wani, ko ka riga ka shiga jam'in sai daga baya kana cikin jam'in ka tana, babu wani abu, sai ka ƙarasa sallar ka sai ka dawo kai. Amma wannan bai hana ka ji wani ya ce ma a'a ai sallar ka ba ta ba, dole sai ka koma ka ramo ka zo ka yi haka. Amma wannan ba wata hujja ce wadda za a ce ita take mai mafi ƙarfin da za ta iya ture bin waccan sallar akan wannan ba. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga Matashiya TV, kuma za ku iya aiko da saƙon tambayanku akan lamba 08096399266.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Assalamu alaikum malam, menene hukunci, menene wanda ya zama wajibi mutum ya yi a yayin da yake sallah, kuma idan bai yi ba sallarsa ba ta yi ba?
To, ai ba abu ɗaya ba ne ya zama wajibi, amma a taƙaice abin da zan gaya maka, malaman musulunci sun yi bakin ƙoƙarinsu a kowace mazhaba an fitar da abubuwan da ake kira da suna farillai. A nan mazhabar Malikiya, musamman mu da muke nan yammacin duniya, akwai littattafai da muke karantawa waɗanda da su muke koyon addini, musamman littafin Akhdari, wanda a cikinsa an yi bayani filla-filla na sallah. Da haka abubuwan da malamai suke bayani farilla ce guda 14 ko 15 shine mafi yawanci. Wannan farilla daga ciki akwai kabbara harama. Idan mutum ya zo sallah bai ce Allahu akbar ya ɗaga hannu kabbara harama ta farko ba, to sallarsa ba te ba. Na biyu akwai karatun Fatiha. Da ya zo ya shiga sallah kawai sai ya shiga karatun sura, daga nan ya ruku sujjada, to wannan raka'ar ta karye domin babu wannan raka'ar ta faɗi. Ana buƙatar sai ka yi karatun Fatiha. Sannan bayan karatun Fatiha ana buƙatar tsayuwa a karatun Fatihar. Wannan tsayuwar da za ka yi ka tsaya ka karanta Fatiha shi ma farilla ce. Sannan ka karya ka tafi ruku'u, wannan farilla ne. Ka ɗago daga ruku'u shi ma farilla ne. Sannan kuma daidaituwa ko a cikin sallah kar kai a karkace, ka shingiɗe wani ɓangaren ya fi wani ɓangaren ba tare da larura ba, shi ma farilla ne. Dole ne ka tsaya car a ƙafafunka guda biyu. Sannan nutsuwa tana cikin farilla. Ba a san kana sallah ka sosa nan gurin, ka sosa nan, ka waiwaya, ka taɓa nan. Shi ma wannan in aka samu wannan sallah za ta ɓaci. Saboda haka ana so a samu nutsuwa a ciki. Sannan akwai tafiya sujjada, mutum ya rankwafa ya tafi ya sujjada ya sa goshinsa a ƙasa, shi ma farilla ne. Ya ɗago kansa daga sujjada shi ma farilla ne. Ya zauna zaman tahiya na ƙarshe shi ma farilla ne. Ya karanta tahiya shi ma farilla ne. To saboda haka waɗannan abubuwan da wanda na iya tuna da wanda kila ba ma faɗe shi ba, kuma duk malamai sun yi bayanin su, to waɗannan dukkan su farilla ne a cikin sallah. Da za ka zo sallah ka yanke wasu daga ciki ka ce ba za ka yi ba, kamar yin ruku'u ɗin ka ce kai ba za ka yi ruku'u ba, kai tsaye sujjada za ka tafi, ko kuma ka yi ruku'un amma ba za ka ɗago ba, kawai wuciya za ka yi daga ruku'u, to sallar ka ta ɓaci, ko mu ce wannan raka'a ta karye. Da haka sai ka sake gina wata sabuwar raka'a, wannan dai ta riga ta faɗi, dole ilga'in ta za a yi. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, muna sallah sai na bi wanda yake magariba, ni kuma isha'i zan yi, amma raka'a ƙarshe na samu, ya matsayin sallata?
To babu wani abu, ka biyo wani yana sallar magariba, kai kuma sallar isha'i ce ka shigo, watakila mu ɗauka ma baka sani ba, sai da ka shiga sai ka ga ashe raka'a ɗaya ma suka samu, bai raka'a ɗaya ka samu kenan a sallar magariba ta ƙarshe kenan da ake karatunta a ɓoye. To idan ka tashi sai ka wuce ka yi raka'a ɗaya mai karatu a fili, sai ka zauna kai tahiya, sai ka yi raka'a biyu mai karatu a ɓoye, daga nan kuma sai ka yi sallama sai ka tafi. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi. Akwai wanda suke ganin cewa tunda ka samu mai karatu a ɓoye guda ɗaya ta farko, to guda biyun tsakiya su ne za ka yi karatun su a fili, guda ɗayan ƙarshe ka karatun ta a ɓoye. Duk dai ƙoƙari ne na a daidaita yadda zai zama karatu biyu a ɓoye, karatu biyu a wato ainihin a fili. To idan ka bi wancan tsarin ka yi, alhamdulillahi ya yi daidai. Idan kuma wannan tsarin ka bi, babu wani abu a ciki, sallar ka ta yi. Hujja akan wani hadisi na cikin Sahih Bukhari, hadisin Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu, wanda shi Mu'azu yakan zo wajen manzala sallallahu alaihi wasallama su sallah, bayan an yi karatun da za a yi a nan kuma a yi sallah ta sallar isha'i, ya koma kuma unguwarsu. Unguwarsu tana ɗan nesa kaɗan da inda gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Sannan in ya koma can kuma shi limami ne a masallacin unguwarsu. Saboda haka sukan jira sallar isha'i har sai ya zo ya yi musu sallar isha'i. Ba irinmu ba ne a yanzu da za a sa time a ce ƙarfe kaza ake yi, ya zo bai zo ba a tayar, a'a, akan jira shi. To wani lokaci sai aka samu rashin, aka samu akasi, Ya zo ya shiga sallah kuma sai ɗan ja karatu da ɗan tsawo. Akwai wani bawan Allah cikin masu halartar sallah wanda kamar da wasu ruwaya suka nuna ko dai ya dawo daga gona ya ɗan gaji, ya shiga sallah kuma sai ya ga an ɗan daɗe da ana sallar, sai ya sallama ya koma gefe ya sallarsa tasa, ya juya kawai ya tafiyarsa. Kuma yake gaya wa wasu cewa sai ya je ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ga abin da Mu'azu yake musu a unguwarsa, yana musu doguwar sallah. Bayan Mu'azu ya gama sallah aka bashi labari akwai wani yayi kaza yayi kaza. Sai Mu'azu ya ce to bari ya bi bayansa. Da haka yana zuwa ku saitar da shi wajen manzo Allah, har ya zo ya kawo bayani gaba ɗaya ya ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ja kunnen Mu'azu akan cewa afattanun anta ya Mu'azu, ko kuma a turidu an takuna fattanan ya Mu'azu. Mu'azu, fitina kake so ka kawo? In za ka yi mutane sallah ka takaita musu. So da haka wannan sai nuna manzo Allah ya nuna masa yadda zai yi wa mutane sallah ba tare da ya tsawaita tsawaitawar da za ta sa na bayansa su kasa jurewa ba. Sannan kuma har shi wannan bawan Allah ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na ji idan kun tada kabbara ba kwa fara karatu da kai da Mu'azu, me kuke faɗa? Ya ci gaba da shauran fatawoyinsa. Mahallin shahidin mu dai a cikin wannan hadisi shine Mu'azu yana sallah biyu, ya yi sallar farilla tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wadda kowa ya san ita ce farilla don ita bi bayan manzon Allah. In ya je gida kuma sallar da yake mutanensa shi a gurinsa lafila ce, su kuma farilla yake yi musu. To a haka ake ta yi. Manzon Allah bai taɓa ce a to kai dama haka kake yin sallah, nan ka yi farilla can ka yi lafila, ya mai lafila zai wa mai farilla wato limanci? Manzon Allah bai yi wannan faɗan ba, sai ya bar shi, sai ya ja kunnensa dai akan inda ya kamata a ja kunnen nasa wajen tsawaita sallah, amma bai ja kunnensa akan dan me yake sallah wata farilla wata kuma lafila kuma yana limanci ba. So da haka babu laifi, ya halatta mai lafila zai iya bi mai farilla, mai farilla zai iya bi mai lafila. Wannan tsarin da kai ya yi daidai, baka saba kan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai dai abin da nake so ka sani shine wannan tsarin a nan ƙasar mu mazhabin Malikiya ba a yi saddan lizzari'a dan a kare ƙofar barna, ko kuma dan ya zama wato ittifaqi na niyya, domin shi niyyar liman da ya shigo farilla ya shigo, ko ya shigo da niyyar magarba ne, kai kuma ka shigo da niyyar isha, kaga ba ku samu ittifaqi ko kuma muwafaqa wato na niyyar ka da niyyar sa guri ɗaya ba. Wasu daga cikin malamai sun sanya cewa wajibi ne niyyar liman ta zama ta yi daidai da niyyar mamu, niyyar liman ta zama daidai da niyyar mamu. Idan an samu saɓanin niyya to sallah ba ta yi ba, don farilla ce. To wanda suka faɗi wannan su ne suke ganin sallah ba ta yi ba. Amma a wancan fatawar da nema bisa wancan zahirin wancan hadisi, insha Allahu na ganin ka bi wannan babu wani abu. Allah ya mana muwafaka ya taimake mu.
Malam, menene matsayin mijin da yake yawan cin bashi kuma yana da kuɗin da zai biya amma kuma baya bayarwa?
To miji ya ci bashi wannan ai ba wani menene a ciki. Ko miji ya ci bashi, ko mace ta ci bashi, ko ɗan kasuwa ya ci bashi, ko mutumin gari ya ci bashi, duka bashi ya halatta a yi bashi. Allah ya tabbatar mana da halaccin bashi. Idan ma babban bashi ne, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin faktubuhu. Ko da suka yi imani in kuka yi bashi to ku rubuta. Da aka wannan ba laifi ba ne ba karɓar bashi. Manzo Allah sallama yakan karɓi bashi, da aka ya halatta. Amma kada ya zama wato kamar akwai dabara wajen kawai kullum kai ka riƙa tarawa kanka bashi, domin shi asalin bashi ƙoƙarin ɗora mutum babu ce take sa a ci bashi. In baka da hali shine zaka ci bashi, in kana da hali kuma kar ka ci bashi. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ya kiyaye. Na'am.
Masu kallon mu duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke ƙaramar hukumar Ungogo da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku a kan namba 08096399266. A madadin jawa shugaban Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Sulaiman, ni Khadija Ahmad nake cewa Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji.